Annabi ya ce daga cikin mutanen da Allah ya fi tsanar su a filin hisabi akwai mutumin da zai je ɗauko al'adar wasu ya shigo da ita cikin musulmai. Wannan ita ce ɗabi'ar mutane a yau. Kar ma a yi aure ka ga abin mamaki yanda musulmi ke ƙoƙarin ya yi aron al'adar wasu ya kawo cikin al'umma saboda ya nuna farin cikinsa. Babu ruwansa da fasadin da ya dasa, bai damu da shi ba. Saboda haka bukukuwanmu sun koma irin na kafirai, ko ƙarya ne? Bukukuwa sun koma irin na kafirai. Ga mala mutum za a yi buki ka ji a ce maka akwai ranar ƙauyawa ko? To kuma mu ce ya daina ma koyi da mutumin ƙwarai sai ba ƙauye. Ranar ƙauyawa, ranar amarya, ranar ango, ranar uban, ai aka samu wannan fasadi ne yake yaɗuwa ta ƙarƙashinsa, kuma babu wanda bai sani ba. Amma yadda ka san wato mun mai da haram ya zama halal, wanda ma zai faɗi hakan ba a ƙaunar shi, saboda manya abin da suka sa a gaba kenan. Babu wani babban mutumin da zai aurar da yarsa bai yi sha'awar fasadi ba. Saboda haka za a kama babban hotel a ɗinka mata kaya irin na kafirai, ko ka ga ya musulmai tana musulma tana jan riga wai wedding gown, yadda ka san baturiya a coci ake ɗaura auren. Sannan bayan an gama ma budurwar za ta zo ta tsaya da ubanta ta yi rawa, ko bai faruwa? Wannan fa yana ƙarƙashin yaɗa alfashan da Allah ke magana, wanda daga duniya Allah ya alkawari sai ya maka azaba kafin a je lahira. Kuma shine muke gani yasa ƙasar ta rikice, rayuwar ta yi ɗaci, saboda zunubin ya mana kaka ta ko'ina. Saboda yawan laifi mun ma kasa gane me muka yi wa Allah bala'i ke saukar mana, saboda bala'in ya yi yawa.